Na farko dai, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da yamma ba mu ikon assasa wagga asibitin, kuma muna bara ga Allah shi amshe ta, shi dibi niyyar mu da mu da jama'a. Allah shi dibi niyyar mu, shi amshi wannan hidima. Mu gaskiya Allah Minarat, wato mun jima cikin wannan a taimako ta hanyar ba da kiwon lafiya. Mun fara da mutanen Iman, ma'aikatan lafiya na musulunci da ke jihar nan. Mun shekara 15 yanzu muna aikin nan da su na kulawa da marasa lafiya a makarantar mu, cibiyar mu da ke Gagi. Shekarar mu yanzu 15 muna wannan hidimar saboda Allah. Bayan kowane sati 2 marasa lahiya na zo muna, muna duba su, muna kulawa da su, muna ba su magani abin da Allah ya hore. To kaga ba baƙi muke ba cikin harkar lafiya. To ana cikin haka, muna da wannan facility, muna da wannan ginin wanda mun daɗe ba mu amfani da shi. Cikin haka Allah ya kawo mana tunani, muka ce bari mu zo mu maida shi asibiti. Muna fara wannan kuma sai ga jama'a sun zo mana, sun kawo mana dukkan taimako da goyon bayan da muke buƙata. Sun kawo mana malaman lafiyarsu su taimaka muna, kuma ba tare da sun caje mu ko sisin kwabo ba. To bayan dai tahiya ta yi tahiya, aka yi ta tafka hasarori a nan asibitin, sai muka ga gwamma mu ƙulla ƙawance da ƙwararru waɗanda su ne masana aikin lafiyar nan. Shi ne muka zo muka gayyaci su Jama'a Community Development Initiative ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Bello A. Bello Gidadawa, kuma suka zo suka kawo mana taimako, suka yi gyare-gyare, suka fayyace abubuwa duk gaba ɗaya, suka fidda tsare-tsaren ayyuka yadda za a tafiyar da abin da gwanin shawa, sai wanda Allah ya gwada ba.
Digitally.
Kenan kuma muna iya cewa wannan ƙawance da kuka yi da su don a cimma wani buri ne da ake da shi na inganta lafiyar jama'a?
Haka muka bara ga Allah cewa Allah shi ba mu ikon mu yi wannan ƙawancen ya amfani al'ummar musulmi. Wannan shi a ƙudurinmu.
Kenan kuna maraba da wani gudunmuwa ko wata haɗaka wataƙila da gwamnati ko waɗanda ba gwamnati ba a halin yanzu?
Gaskiya Allah, muna sha'awa duk wanda zai iya zo ya kawo mana taimako a cikin wannan lalurar nan. Ai kamar yadda Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Saboda haka duk wanda ya kawo taimako yayi don Allah, mu muna maraba da shi. Ba gurin mu mu samu wani abu ba na kuɗi ko komi, Allah ya muna mu. Awo in ka shigo don ka taimaka saboda Allah, unhwanin ka ne.
Na to ayyuka na ita asibitin, yaya ayyukan za su kasance, musamman ta yadda al'umma za su samu sauƙi? Na muna cikin wani zamani da ana buƙatar a samu health coverage duka, da talaka da mai kuɗi, kowa ya samu kiwon lafiya.
To, ni dai kaga shi shugaban jama'a, shi Dr. Bello Bello, shi masani ne, kuma sun yi tsare-tsare, kuma shi ma ya dacewa shi wanga bayani gashi.